Khadija Muhammad ta sha alwashin dukan Hassan Makeup. Iliyan Laure ya bayyana matsayinsa kan rol ɗin kwartanci a fim. Murnar yafiyar Sadiya Haruna ta ja wa Gfresh ragargaza.
Wata sabuwa.
Khadija Muhammad ta lashe takobin lakaɗawa Hassan Makeup duka idan har ta yi ido huɗu da shi. Bayan da bidiyon da Khadija ta saki ya karaɗe social media a makon jiya inda take baiwa Momee Gombe haƙuri. Sai abokin karawarta wato Hassan Makeup ya saki wani bidiyo inda yake Allah wadai da matakin da ta ɗauka na yafewa Khadija Muhammad, inda ya ce ta bashi haushi. A wani bidiyo da ta saki a shafinta na TikTok, Khadija ta yi kira ga mabiyanta da su daina sharing mata duk wani bidiyon Hassan Makeup. Sannan ta yi alwashin cewa idan ya sake ya kuskura ya haɗu da ita a Kano sai ta lakaɗa masa ɗan karen duka. Khadija bata tsaya a nan ba, har roƙonsa ta yi cewa idan ya cika namiji duk ranar da ya shigo garin Kano ya faɗa mata inda ya sauka, har nan za ta same shi ta yi masa ɗan karen duka. Daga ɓangaren Hassan kuwa, bidiyo ya saki na martani inda ya zazzage Khadija kuma ya ce ba zai bar sakin bidiyon cin mutuncinta ba har sai ta zo da kanta ta ba shi haƙuri. Wannan rashin jituwa dai ta jima tana wakana tsakanin 'yan TikTok ɗin da ba sa jituwa tun bayan da wani mai kwarmato a social media wato Abdul Gaya ya tambayi Hassan Makeup cewa tsakanin Murja Kunya da Khadija wacce ce zai iya aure, inda ya kada baki ya ce ya zaɓi Murja Kunya, abin dai bai yi wa Khadija daɗi ba. Wannan ne fa ya ƙara ruruta wutar gaba tsakanin jaruman, inda har yanzu suna kan sakin sabbin bidiyoyi na martani ga juna. Idan ba manta ba, satin da ya gabata jarumar Kannywood Momee Gombe ta sanarwa 'yan jarida dalilin kamun da ta sa aka yi wa Khadija Muhammad, wanda ta bayyana a matsayin yunƙurin ɓata mata suna da ta yi bayan ƙirarin cewa tana da update na jarumar, kuma aka nemi ta samar da shi abin ya ci tura. Duk da ita ta bayyana cewa sawun ɓarawo ne ta taka don ba ita ce ta fara fidda wannan maganar ba. Kawai dai bidiyon ta ne da ya fi yawan masu kallo ya sa aka kama ta a cewar Khadija Muhammad.
Wata sabuwa.
Jarumin Kannywood Ibrahim Abdullahi da aka fi sani da Iliyan Laure ya ce ba zai taɓa iya fitowa a fim a matsayin kwarto ba. Jarumin ya ce duk da cewa a layin sana'arsa buƙatar hakan ka iya zuwa, amma zai iya jan layi a kanta, ba wai don ba zai iya rol ɗin ba. Iliya dai haifaffen ƙaramar hukumar Fagge ne da ke Kano, kuma ya yi karatun firamare da sakandarensa duka a Kano. Ya yi fina-finai da dama kuma ya fara ne da fim mai dogon zango na Daɗin Kowa, kafin ya yi fice a matsayin Iliyan Laure a fim ɗinsa na Laure. A tattaunawarsa da BBC Hausa, jarumin ya ce babban abin da ya fi komai faranta masa rai a duniya shine ganin shigowar kuɗi wayarsa. Haka kuma ya ce yana farin cikin haɗuwa da masoyansa a duk inda suke, musamman ma a ce sun gane shi.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, bidiyon cashewar da Gfresh ya yi saboda Sadiya Haruna ta yafe masa ya yamutsa har zuwa social media. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan haɗuwar Gfresh ɗin da Sadiya a Kano a lokacin bikin buɗe shagon Rahama Sa'idu. Gfresh dai ya bayyana a bidiyon farko yana cewa an yafe wa Garba, wato shi kenan. Sai dai bai faɗi ko wane ne ya yafe masa ba har sai a bidiyo na biyu.
An yafe wa Garba! An yafe wa Garba! An yafe wa Garba! Kai, an yafe wa Garba! An yafe mu! An yafe mu! An yafe.
A bidiyo na biyu, duk da bai fito ƙarara ya kama sunan Sadiyar ba, Delu da ya kirawo ya sanya aka fahimci inda ya sanya gaba, domin da sunan da yake kiranta da shi kenan bayan sun samu saɓani.
Garin neman tirendin Garba ya buɗe raba halliji ya yi wa Delu. An yafe wa Garba! Delu sun shirya da Garba! Yau Delu sun shirya da Garba! 38, 39.
A bidiyo na uku ma, rawar ya cashe da ita da waƙar Delu ta yafe wa Garba, sai dai yana shan caccaka. Hakan ko bai rasa nasaba da yadda cikinsa da cinyoyinsa suka bayyana a duka bidiyoyin da sunan rawar murna ce. Wani Hassan Idris ya ce anya wannan bai da bakin uwa kuwa a kansa? Aisha Idi ta ce Allah ne kaɗai ya san me Sadiya ta gani ta rabu da wawan nan. Wani bige kuwa cewa yayi Allah sarki Gfresh, shi dai komai nasa na wasa ne. Ku menene naku ra'ayin masu kallon mu?
Wata sabuwa.